Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni game da kallon wasu 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci akan Umar da Caɓe da Wawo, waɗanda ake zargi da hannu dumu-dumu gurin kashe Fatima da kuma 'ya'yanta mutum shida a nan unguwar Ɗorayi Ciranci da ke jihar Kanon Dabo, wanda ya faru dai wancan Asabar ɗin, wanda ya gagarumin matuƙar tada hankulan al'umma. Yasa dai muke so da ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda ake ciki da kuma irin hukunci da mutane da dama suke ta kira da ya dace a ɗauka a kansu. Sannan kuma za ku ji irin yadda a karon farko an samu dama an yi cikakken hira, wato an yi cikakken tattaunawa da shi, wato mijin Fatima, uban 'ya'yan da aka kashe masa 'ya'ya shida a nan unguwar ta Ciranci, waɗanda kuma aka samu nasarar kama waɗanda suka yi wannan ɗanyen aikin. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda rundunar 'yan mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano Dabo, wato SP Haruna Kiyawa, ya dai bayyana mana akan cewa tabbas kama waɗanda suka aikata wannan laifi da ransu ba ƙaramin nasara ba ne, domin an bincike su an samu tarin jawabai da kuma tarin wasu bayanan sirri a tattare da su. Yasa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da kuma kallon 'yan takaitattun bidiyoyi. Sannan masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Sannan da Allah muna so da ku sharing na wannan bidiyo, sannan kuma na liking.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ina matuƙar godiya ga Allah mai girma mabuwayi. Tsira da aminci su fara tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da alayensa da matayensa da iyalansa da danginsa. Allah, mun gode mashi.
Menene saƙonka ga waɗanda suka zo ma ta'aziyya da kuma sauran al'umma baki ɗaya?
To, ni dai yadda na ga Allah ya yi min ni'ima da mutane da suke nuna sosuwar rai akan wannan abu, ba ni da wani abu da zan iya gode wa al'umma. Sai dai ina gode musu da damar da Allah ya bani, godiya mai tarin yawa, tun daga kan ƙananun yara, manya, maza, manya mata, dattijai maza da dattijai mata a duk inda suke a faɗin duniya, da waɗanda suka kawo min gudunmawa na tallafi don su rage mana abubuwan da suke sosa mana rai, da shugabanni tun daga matakin ƙasa da mataki na jiha, musamman mai girma gwamna da maƙarrabansa da ya ta turowa ana kawo mana alkhairi, da masarauta da suka tallafa da addu'o'i da kuma abubuwa da suka kawo mana, da al'umma daga ko'ina, daga sassa daban-daban na duniya, da maƙota can inda muke zaune da nan unguwarmu, da malamai da 'yan uwa na kusa da 'yan uwa na nesa. Muna musu godiya, Allah ya saka musu da mafi alkhairin abin da yake gurin shi.
Tunda an kama waɗanda kuke zargi, me fatan ku ga hukumomin tsaro da kuma ita ma'aikatar shari'a?
To, ina gode wa shugabanni na hukumar tsaro yadda suka tashi suka yi aiki. Aiki ni da yake da ni aka fita, gaskiya na san da ina ganin kamar ba hukumomi ba aiki, ba sa yin aiki sosai, amma da muka fita ni da kaina na tabbatar suna yin abin da ya kamata. Dan da ba da ni aka fita ba, ba zan taɓa yadda haka suke aiki ba. To Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu basira, Allah kuma ya kawo musu taimakonsa.
Me fatan ka kan je gaban shari'a?
Fata na gaban shari'a, dama mai girma gwamna ya yi bayani, ya ce in Allah ya yarda, bayan abubuwan da ya ce zai ya yi alƙawarta mana, daga ciki har da idan an hukumar shari'a ta zartar da hukunci, in Allah ya yarda za a yi abin da ba taɓa gani ba, za a zartar musu da hukunci. Don na fatan Allah ya taimake shi, yadda suka ɗauki ran bayin Allah, ba su musu komai ba, ba su taka musu ba, ba su ɗaukan musu ba, Ba su musu komai ba, hasali ma kyautata musu ake a gidan in suka je. Amma suka zo suka yi abin da suka yi a gidan. Ina roƙon Allah ya ba su iko su zartar musu ma da abin da suka yi.
Akwai 'yan uwanta misali da suke kukan cewar akwai kamar gani da ake musu a gari, asali ma sun yi ƙorafin sun zo nan gaisuwa ba su ji daɗin abin da ya faru ba. Me za ka bayyana game da wannan al'amari?
Alhamdulillah, to ai ni yan uwanta, ni da su ai mun da yan uwanmu mun zama ɗaya. Babu wani abu tsakanin na babu wani abu da ke tsakaninmu. Illa hasali kawai dan wani abu ne wanda ita Anti Sadiya ta zo ta yi gaisuwa za ta tafi, za ta ce za ta je ta gaida wata tsohuwa kakanmu, uwa ce a wurin, ya kace mata har yanzu ba ta nutsu ba, kar ta shiga. Ita kuma ita ce take ganin kamar bai kamata a gaya mata haka ba, shine abin da ya bata mata rai. Amma babu wani abu a tsakaninmu, amma kuma muna tare ma ni da su ai ba mu rabu ba.
Waɗanne 'yan uwan nata ciki? Dawa dawa.
Anti Sadiya da kuma Rabiu da dukkanin yan uwanta ma duk muna tare da Adamu da Yaya Awadu. In kuma ma musu wani abu, to ina ba su haƙuri, Allah ya zuciyarsu. Fahimta ne abin da aka gaya musu ne ba su yi ba.
Sannan kuma misali a ƙarshe, kamar me za ka bayyana al'umma kasancewar shi wannan wanda ake zargi ya aikata wannan abu guda ne daga cikin danginsu ko kuma 'yan uwar matarka?
To wannan gaskiya ai babansa ma ya faɗa. Wanda yake sa shi yake abun bai taɓa tunanin zai sa shi ba, saboda yana ganin ƙanin babarsa ne. Ba su da alaƙa da dangin wannan matata wannan. Kawai hali ne irin wanda ya je wani yake koya masa yake zuwa yake.
Wannan dai kenan kamar yadda kuka saurara kenan, wato kai tsaye daga mijin
Haka kuma laifin wani baya shafar wani.
Ya isa.
Fatima, wato Malam Bashir Haruna, shine dai mahaifi ga 'ya'ya shida kuma kazalika miji ga matan nan da aka kashe, wanda a wancan Asabar ɗin ta zo masa a matsayin ranar da har abada ba zai taɓa iya mantawa da wannan ranar ba. Ya bar gida da misalin ƙarfe 8, inda ya dawo gida da misalin ƙarfe 12, ya tarar da ya bar su cikin kwanciyar hankali da farin ciki, har yau matar sallama ta ce 'ya'yan suna bacci. Ya dawo daga kasuwa bayan da ya samu kiran gaggawa, ya zo ya tarar da iyalan nasa gaba ɗaya sun yi asalin bacci, inda sun yi jina, an musu jina-jina, suna kwance a cikin jini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wanda wannan al'amari ya gagarin matuƙar girgiza zukatan ɗaukacin al'ummar Najeriya ma baki ɗaya, domin ba iya arewaci ba. Sai dai bayan da rundunar 'yan sanda suka ci gaba da gudanar da bincike, suka samu nasarar kama waɗanda ake zargi, duk da irin suka da ɗaukacin al'umma suke taiwa unguwar Ɗorayi akan cewa tabbas wannan unguwa ba unguwar zama ba ne, wanda hakan za mu ce tanzara mazauna unguwar nan suka fito kafafen sada zumunta suna ci gaba da maganganun da ba shi ba ne. Wanda daga bisani dai bayan da wasu suka fito suka sharara ƙarya, da ƙarshe dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gaba za ta jure irin wa'annan ƙarerrakin ba, wanda hakan ne yasa sai ta tasa ƙeyar mutane biyu, aka kama su tare da gurfanar da su a gaban kotu, wanda a halin da ake ciki dai tani dai kotu ta yanke ma waɗannan makota inda aka tasa ƙeyar su zuwa gidan kaso kafin nan za a ci gaba da sauraron karar a bisa irin ƙarerraki da suka sharara akan cewa in 10 second sun kawo ɗauki sun kewaye unguwar, sannan mutanen da suke hannun 'yan sanda su ne dai suka samu nasarar kama su, sannan suka miƙa wa rundunar 'yan sanda su. Wanda wannan ƙarya gwamnatin jihar Kano da kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ga bai kamata ce ta ƙyale ba, domin ƙarerrakin sun yi muni kuma sun yawa, wanda hakan ne yasa suka cafke su, in aka tuhume su aka tabbatar wa duniya cewa ƙarya suke, wanda a yanzu dai alƙali ya tasa ƙeyan su zuwa gidan kaso sai abin da hali ya yi. Sannan kuma idan muka dawo gefen wato Umar da Wawo da Taɓe, waɗanda su uku su ake zargi dumu-dumu gurin kashe Fatima da 'ya'yanta mutum shida. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano, wato SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya dai bayyana kan cewa tabbas sun yi gagarumin matuƙar farin ciki da kuma jin daɗi da Allah ya ba su nasarar kama waɗannan masu laifi hannu da hannu ba tare da an kashe su ba, inda Haruna Kiyawa ya bayyana kan cewa kama su da ransu ba ƙaramin nasara ba ne, domin yanzu dai a halin da ake ciki ba ƙaramin bayanan sirri aka tasa a hannun waɗannan ba, sannan an samu wasu muhimman bayanai waɗanda za su ƙara taimakawa Inda rundunar 'yan sandan ta bayyana kan cewa tana nan tana ci gaba da ƙara bincike, sannan kuma tana ci gaba da ƙara samun bayanan sirri, wanda su karan kansu bayanan da 'yan sandan suke samu. Haruna Kiyawa ya bayyana kan cewa tabbata kan zai taimaka wa al'ummar unguwanni, sannan kuma hakan zai ƙara taimakawa wurin ƙara ingancin tsaro a cikin unguwannin jihar Kano Dabo, domin an samu bayanai da dama daga bakin waɗannan waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aika-aika. To sai dai kuma har yanzu dai al'umma da dama ne da yake ci gaba da kiran rundunar 'yan sanda da kuma gwamnatin Najeriya ma baki ɗaya akan cewa wa'innan mutane hukuncin da ya dace da su ma ya fi ƙarfin hukuncin kisa ta hanyar rataya. Kamata a ba al'umma su a yi daga-daga da su, a yanka naman su, a dinga ba wa dabbobi suna ci. Kowa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa, kowa da irin bayanin da yake wanda yake tunanin cewa kamar shine hukuncin da ya fi dacewa ɗauka kansu. To masu sauraro, shin wani irin hukunci kuke ganin ya dace da ɗauka akan Umar da Wawu da Caɓe, waɗanda ake zargi, ko kuma mu ce waɗanda duk da dai hayan zargin ake kotu bata tabbatar ba, amma kuma su masu laifin sun amsa laifinsu? Don haka kai tsaye ba za mu ce masu laifi ba, za mu ce waɗanda ake zargi, saboda kotu ne take da hurumin tabbatar da laifi akan mutum. Shin masu sauraro, wani irin hukunci kuke ganin ya dace da ɗauka akan waɗannan mutane uku ɓata gari, wanda wannan kisa shine dai kisan da suka yi wanda ya fi muni, amma ya kashe ƙanwarsa, ya ƙwaƙule mata ido da harshe, ya kashe ƙanwar mahaifiyarsa tare da 'ya'yanta da kuma kishiyanta, sannan kuma ya banka gidan wuta. Sannan yanzu gashi ya zo ya kashe ƙanwar babansa, wato ƙanwar mahaifinsa, ya faffasa kan 'ya'yanta da keken ɗinki, ya jefa wasu a rijiya, ya daddatsa wasu har mutum shida, har mutum bakwai, wanda wannan ne ya gagarumin tada hankulan al'umma har Allah ya sa aka samu nasarar kama su. Sannan kuma babban abin da ke ɗaure al'umma kai akan Umar, irin yadda mutane suke ganin cewa Umar ya wuce yadda ake tunani, mutum ya kashe rai bakwai amma ko a jikinsa har ya iya zuwa gida ya je ya wanka, sannan ya dawo gidan ana cuku-cukun fitar da gawan da shi, har aka yi musu wanka, aka yi musu sallah, sannan aka ɗauke su za a kai su makwancinsu na ƙarshe, har da Umar ɗin, shi ma Umar ɗin har da riƙe wani gawar, kuma alhalin cewa shi ya kisan. Duk irin yadda al'umma suke fasace, amma Umar ya iya wannan kisan har ya samun kwanciyar hankali, ya dawo cikin al'umma, bai ji tsoron ya gudu ba, ya je wanka, ya sa fararen kaya, har da ɗauko hula ya sa, ya shigo cikin al'umma, aka yi jana'izan su tare har aka raka su makwancinsu, alhalin shi ne ya kashe su. Ya billahi. Ya sa mutane suke ganin cewa tabbas barin su Umar a doron ƙasa ko a gidan yari ne ba ƙaramin fitina ba ne, domin duk wanda zai kashe rai bakwai kuma ya ji a jikinsa ba abin da ya yi, kuma ya iya zama har ya iya rayuwa, har ya samu ƙwarin gwiwa da ƙarfin zuciya ya dawo cikin mutane, duk da ya san matasan nan a fusace suke, inda a nan an gane cewa shi ya kisan nan, da ina tunanin ko kayansa ma ba fa lallai a iya gani ba, domin da sai matasa sun yi fata-fata da namansa da an gane cewa shi wannan kisan. Amma haka Umar ɗin ya dawo cikin mutane, aka yi jana'iza har aka watse, inda daga bisani ne aka ci gaba da gudanar da bincike a hankali a hankali. 'Yan sanda suka gudanar da bincike cikin ƙwarewa har suka samu nasarar kama Umar da kuma wato sauran abokanayensa uku da suka aikata wannan ɗanyen aika-aika. Tabbas Umar, mutane da dama sun tsorata da al'amarin Umar, inda mutane da dama ke ganin cewa gaggawan yanke masa hukunci da kuma gaggawan tabbatar da hukunci, wannan ya zama haƙƙi ne kuma ya zama kamar dole ne, saboda barin su Umar a raye ba ƙaramin barazana ba ne a doron ƙasa, da kuma barazana ga al'ummar jihar Kano Dabo, da kuma barazana ga ƙasa ma baki ɗaya, domin mutane irin su Umar annoba ne sosai a cikin ƙasa.